السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 1 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 5 ne ko 6, 5 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya, domin fara karatun tafsirin Alqur'ani mai girma na wannan shekara. Idan ba a manta ba, shekarar da ta wuce mun tuke zuwa ga ƙarshen minal jinnati wannan. Ni'ima ce ta Ubangiji ce da ya ba mu damar yadda muka ga farkon alhamdulillahi rabbil alamin muka bi surorin Qur'ani daki daki har ya zuwa ga minal jinnati wan nas cikin shekaru 8. Muna yi masa godiya bisa ga haka, muna roƙon sa ya ƙara mana cikin falala tasa abinda duk ya gabata na abin da ya wuce a baya na kuskure ko rashin sani ko ƙarancin ilimi ko bincike, fatan mu Allah ya yafe mana. Abinda kuma wato ainihin za mu fuskanta, muna roƙon Ubangiji ta Allah ya mana jagoranci wajen faɗin daidai da aikata daidai. Sannan kuma muna nan bisa ga tsarin da muke a kai na karantarwa ɗin ko na tsarin tafsiri ɗin, wato tsarin at-tafsir bil ma'sur fil ghalib ya kasance shine umda, shine madogara wajen tace ainihin ma'anoni da ya kamata mu baiwa ayoyin Alqur'ani. Kowace aya za mu yi ƙoƙari a iyakacin ɗan ƙaramin sanin mu, menene dangantaka da sauran ayoyi na Alqur'ani, menene abin da yake fassara ta cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallam ingantattu, menene maganganu na manyan magabata cikin sahabbai, tabi'ai da kuma tabi'ut tabi'ina. Sannan kuma idan hali ya kama na yin bayani ko faɗakarwa dangane da hukunce-hukunce na fiqhu ba tare da yalwatawa da yawa ba, ko kuma yin bayani na wujuhul i'rab ko wujuhul ijaz da ke cikin Alqur'ani mai girma, ko gurgudan hali hakan zai gudana da izinin Ubangiji. Allah ya mana jagoranci. Ne Allah ta'ala ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Lafazin a'udhu asalinsa a'awudu, a'awudu wato kenan an sami alhamza, alhamza ta daure ainun, to da wawun ta zo bayan ta tana cikin huruful illa ba ta da ƙarfin ɗaukar damma, musamman a cikin damma akwai sikal, sai aka ɗauke wannan damma aka mai ta kan ainun, sai ya kasance wawun ɗin ta zanto an jata, sai zanto a'udu daga aza ya'udu auzan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsarin Allah, ina neman kariyar Allah da katangarsa ya tsare ni minash shaitan, daga shaitan. Lafazin shaitan yana nufin kowane irin kangararre, kowane irin mai mummunan hali, sawa'un cikin mutane ko aljanu. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawli ghurura wa law sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum ma yaftarun. Da haka lafazin shaitan ba wai yana gaskatuwa ne kadai akan aljanu ba, ya iya gaskatuwa akan aljan, ya iya gaskatuwa akan dan adam. Dukkan mutumin da ya kauce wa gaskiya da gangan bayan ya ta bayyana gare shi, to ya zama shaitan. Illa iya ta ya zanto cewa shaidancin sa gwargwadon abin da ya kauce wa na gaskiya. Wani ya fi wani shaidanci, wata ta fi wata shaidanci. Allah tsare mu da shaidanci. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsarin Allah ya kare ni daga shaitan ar-rajim, wato la'ananne, korarre daga rahamar Ubangiji. Sannan Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah al-jar wal majrur. Da haka sai suke cewa duk inda aka samu jar wal majrur ko aka samu zarf baya da ƙarfi, sai an samu abin da yake da ta'alluqi da shi. To wajen me yake ta'alluqi da shi suka sha bamban, waɗansu su kaddara masa ismi, waɗansu su kaddara masa fi'ili, amma dai abin da ya fi rinjaye shine a kaddara masa fi'ili. Fi'ili din kuma ya zanto yana da munasaba da abin da ake yi, wato Bismillahi aqra. An fahimta ko? Tunda karatu ne zaka yi, wato da ina neman agaji da sunan Allah, ina neman taimako da gudunmawar sunan Allah wajen yin karatu na, domin da taimakonsa ne da agajinsa ne zan karanta daidai, kuma da gamdakatar ɗinsa ne zan karanta ɗin in samu lada. Wannan shine abin da bismillah ta kunsa. To ita bismillah an tattauna a kanta. Shin bismillah aya ce daga cikin ayoyin suratul Fatiha guda bakwai? Tunda malamai sun yi ijma'i suratul Fatiha ayoyin ta guda bakwai. To amma shin bismillah na ciki ko ba ta ciki? Waɗansu malamai suka ce Bismillahir rahmanir rahim aya ta farko kenan. Alhamdulillahi rabbil alamin aya ta biyu, arrahmanir rahim ta uku, maliki yawmiddin huɗu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in biyar, ihdina siratal mustaqim shida, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin sufan aya ta bakwai. Wannan bisa ga waɗanda suka ƙirga basmala cewa aya ce cikin ayoyin suratul Fatiha. Waɗansu malaman suka ce ko alama basmala ba aya ce ba cikin suratul Fatiha, ita dai wata jumla ce wadda Ubangiji ta'ala ya zaɓe ta domin buɗe kowace sura cikin surorin Alƙur'ani 114 in ban da suratul Tauba. Hadisi ya tabbata daga Abdullah dan Abbas cikin sunan Abi Dawud wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance baya gane an gama wannan sura za a shiga wata sai an saukar musu da bismillah. Ma'ana ana saukar masa ayoyi na Alqur'ani, daga lokacin da bismillah ta zo ya san ayar da ake magana akan ta ko surar da ake magana akan ta jiya ko shekaran jiya yanzu ta kare, za a shiga sabuwar sura. Lokacin da duk ya ji bismillah to ya san cewa abin da za a saukar masa yanzu farkon sura ne. Shine abin da yake bambancewa da don in ba ta haka ba ya bambancewa tsakanin farkon sura da kuma wato ainihin ƙarshen ta. To wannan sai nuna wato basmala kamar mabudi ne na kowace sura daga cikin surorin Alqur'ani mai girma, a cikin hadda suratul Fatiha da sauran surorin in banda suratul Tauba. Mas'ala ce da ta saɓani tsakanin malamai. Bismillahir rahmanir rahim, lafazin ar-rahman ar-rahim lafazza ne guda biyu da ke ƙunshi rahamar Ubangiji ta'ala. To amma malamai sun sha bamban wajen ma'anarsu. Waɗansu suka ce da ar-rahman da ar-rahim duk ma'anarsu ɗaya. Ar-rahman yana nufin mai rahama, ar-rahim kuma mai rahama, sai zan to tawkidu lir Rahman, kamar ba wata sabuwar ma'ana ya kawo ba, yana ƙarfafa lafazin Rahman ne shi lafazin ar-rahim. Waɗansu malamai suka ce Rahman yana da alaka da rahamar duniya, rahim yana da alaka da rahamar lahira. Dan haka ne ma abin da ya shafi lahira sai Allah ce wa kana bil mu'minina, bai ce ba wa kana bil mu'minina rahmana, saboda Rahman rahmaniyatuhu kamilatun li jami'i ibadihi fid dunya, lakin rahmatuhu al-kamilatu fir rahim takhussu ibadahu al-mu'minina fil akhirah. Kama nan zance ne mai rauni ƙwarai da gaske. Lafazi na uku shine ko magana ta uku ita ce maganar da ke nuna cewa lafazin ar-rahman yana nuna siffantuwar Allah da rahama ɗin shi a karan kansa, amma lafazin ar-rahim yana nufin sadar da rahamar tasa zuwa ga bayi. Wawan waɗannan bayin mummune ne, kafirai ne, kowanne da rahamar Allah tana shafa. Don haka yake wa ma kana Allah li yudi'a imanakum inna Allah bin nas la ra'ufun. Kaga bin nas, kaga annas kafirai da mummune sun su kuma ya kawo rahim. An gane ku, inna Allah bin nas la ra'ufun rahim. Alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amrihi wa yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ardi illa bi idnihi inna Allah bin nas. Dama annas ya tafi mummune da kafirai gaba ɗaya, amma a can wajen mummune kuma an keɓance aka ce innahu bihim ra'ufur rahim wajen laqad taba Allahu 'ala nabi. Al-muhim lafazin ar-rahman yana nuna siffantuwar Allah da rahama ɗin. Da haka ne ma sai zo da siga ta mubalaga ta Rahman ala wazni fa'alan, wanda ya dullu ala al-kasrati wal imtila. Idan an ce jaw'an ay allazi tala'a ju'an, atishan allazi balaga bihi al-atsh ghayata, jaw'an, atishan, ghadban yana nuna cikar abu da batsewarsa. To haka Rahman yana nuna faɗin rahama da aka ce wasa rahmati kulli shay fa sa'tubuha lil ladzina yattaquna wa yutuna zakat wal ladina hum bi ayatina yu'minun. Da haka mala'iku ma suka jingina masa suka ce rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azab al-jahim. Da haka dai ar-rahman siffantuwar Allah da rahama ɗin kenan, ar-rahim sadar da rahamar zuwa ga bayi da rahama.
Da aka sai ke amfani da waɗannan lafuzza guda biyu, ar-rahman da ar-rahim. Idan an haɗa gaba ɗaya sai a ce basmala. Saboda me aka ce mata basmala? Shin idan na ce wani ya karanta basmala, me nake nufi? Ina nufin ya ce bismillahi kadai, ko ina nufin ya ce Bismillahir rahmanir rahim? Me nake nufi? Na farko ko na biyu? A ka'idar larabci, duk abin da aka gina shi akan wazanin fa'alala kuma ya kasance an yi intiza'in waɗansu haruffa ne daga kalmomi guda biyu, to yana gaskatuwa kan wannan kalmomin guda biyu kaɗai. Basmala kamar hauqala, kaga daga la haula wala quwwata. Hauqala kaga haudin daga la haula, ka din daga me? Quwwa, wala quwwa, kaga an turo daga kalmomi guda biyu. Basmala daga bismi da kuma Allah, lafzul jalala, amma baya shafar ar-rahman ar-rahim illa bil dalil, sai mutum ya dogon tawili ko fassara. An fahimta ko? To sai Allah ce.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Lafazin alhamdu yana nufin yabo, kyakkyawan yabo ya tabbata lillahi ga Allah ta'ala rabbil alamin, ubangijin halittu. Wato da alhamdu da ashkuru akwai bambanci tsakanin su. Wani yakan tsara wani ma'ana a cikin su ta fuskar ina ya dosa, domin lafazin alhamdu yana nufin yabo da godiya ga Allah bisa ga abin da ya yi wa bawa na ni'ima ko abin da ya jarrabe shi da shi na bala'i. Allah ya baka dukiya, ya baka koshin lafiya, ya baka mulki, ya baka ƴaƴa, alhamdulillah. Ya ɗora maka ciwon kai, zazzaɓi, basassara, kamaduka, laulayi, matsala ko dai tattalin arzikin kasa, alhamdulillah. Wato kaga shi alhamdu shine yaba wa Allah domin cancantar sana'a yaba masa. To kuma yana cancantar a yaba masa ne saboda abin da yake da shi na kyawawan sunaye da kuma mafi kamalar sifofi. Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Saboda abin da yake da shi da wannan sai ake yaban shi, sawa'un ya yi maka wani abu ko bai maka ba, ya yi maka ni'ima ko ya jarrabe ka, domin kowanne akwai hikima a cikin al'amarin Ubangiji ta'ala. Babu sharri. Idan ya baka dukiya ba sharri ba ce, in ya haɗa ka da talauci ba sharri ba ne ba. In ya zama sharri sai a karan kanka dan ka talauci, amma shi tunda akwai hikima a wurinsa abin bai zama sharri ba daga wajensa subhanahu wa ta'ala. An gane ku? Da haka lafazin alhamdu na nufin yabo, godiya ga Allah bisa ga kowane irin hali bawa yake. Amma lafazin ashkur kuma yana nufin godewa kaɗai wajen ni'ima. Ina fata an fahimta. To amma alhamdu ana yin sa ne da harshe kaɗai, sanadiyar yin sa ko ni'ima ko mai jarraba. Ashkuru fa ba da harshe kaɗai ake yin sa ba, ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da gabbai. An fahimta ko? Amma sababin da yasa ake yin ashkuru shine in ya maka ni'ima kaɗai. Dan idan ya jarrabe ka baka cewa ashkuru, sai ka ce alhamdulillah. An fahimta ko? Ya jarrabe ka da talauci ba za ka ce ashkuruka ya rabbi ala hadhihi al-musiba ba, cewa ashkuru sai in ya kasance ni'ima. Amma alhamdu ana faɗa wajen ni'ima da komai zuciyarta. Sababin da yasa ake yin alhamdu sai aka ce kawai cancanta sa cewa shi yana da sifofi na kamala. Sababin da yake sa ake yin ashkuru kuma kasancewar a yayi maka ni'ima. To amma ana yin alhamdu kaɗai da harshe, amma ashkuru ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da gaɓɓai. Shi wanne yafi wani faɗin ma'ana ke? Wanne yafi wani faɗin ma'ana? Idan mun kalli ta nan fuskar, wanda ya fi wannan faɗin ma'ana. Idan mun kalli ta nan ɓangaren, wanda ya fi wannan faɗin ma'ana. Ta fuskar abin da ake yin godiyar da shi, wanne fi faɗin ma'ana? A shukuru, saboda ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da ta fuskar abin da ta fuskar a godiyar, me yasa ake yin godiyar? Shin ana yi ne kaɗai don ni'ima ko kuma ba dan ko kuma har dan jarraba?
Wanne ya fi faɗin ma'ana ta wannan fuska? Alhamdu ya fi faɗin ma'ana. Wato mun ɗauki wancan alhamdu ya fi faɗin ma'ana, mun ɗauki wannan ashkuru ya fi faɗin ma'ana. Ina fata an fahimta. To kuma ta ko ina sai mu ga cewa lalle lafazin alhamdu wato ba ƙaramin ma'ana ya kunsa ba, dan saboda ne shi ta'alluqin da yasa ake masa alhamdu din dan cancantar sa, saboda abin da yake da sunan kyawawan sunaye mafiya kyau da kuma siffofi na kamala. Shi yasa sai alhamdu din ta yi mai kyau a cikin alqur'ani, aka buɗe surori da ita kuma aka rufe waɗansu surori da ita, sai ya kasance lahu alhamdu fil ula wal akhirah. Shine abin cancanta ko kuma yadda ya cancanta a yi ba masa a farko, sai ya cancanta kuma a yi ba masa a ƙarshe. Ya buɗe alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, alhamdulillahi fatir as-samawati wal ardi ja'il al-mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Sannan kuma ya ce wakila alhamdulillahi rabbil alamin ƙarshen suratul zumar. Kaga an buɗe da shi kuma an rufe da shi. Yasa sai dunkule ce wa lahu alhamdu fil ula wal akhirah wa lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, rabbil alamin, ubangijin halittu. Lafazin rabbu yana nuna al'amura guda uku: al-khalqu wal mulku wat tadbir. Wato shine mahalli, kuma shine mai mulki, kuma shi ke gudanar da al'amuran bayan sa ba tare da taimakon wani ba. Da haka sai ya zama rabbul alamin, ubangijin halittu gaba ɗaya. Ba wanda ya tarayya da Allah wajen halittar bayan sa, shi kaɗai ya halitta. Sannan Allah ne mamallakin bayi din, ba mai mallakar wani abu cikin sama ko ƙasa sai Allah madaukakin sarki. Qul lil ladzina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. Sannan kuma shi ne wanda yake dabbir al'amura, ya kawo dare, ya kawo rana, ya kawo sanyi, ya kawo zafi, ya canja yanayi, duk wannan tadbir ke shi kadai ke. Da ka sai zanto rabbul alamin. Banda Allah ba wanda yake wa duniya wannan gata din, halittarta, mallakarta da kuma gudanar da al'amuranta bisa ga tsari ba tare da an samu cikas tsakanin abin da yake faruwa da sama ko abin da yake faruwa a ƙasa ba, ko abin da yake faruwa cikin dare ko abin da yake faruwa cikin rana ba, wanda ke nuna girman ikon Allah. Ar-Rahman Ar-Rahim ma'anarsa ta riga ta gabata cikin basmala. Malik yawmiddin, ko ka ce maliki ko ka ce maliki, dukkan su qira'a guda biyu ta tabbata, ko ce qira'a ce mutawatir. Imam Shafi'i ya ce wa maliki yawmiddin rawihi nasir, wato da Imam Kisa'i da Imam Asim ibn Abu Nujud al-Kufi su ne suka karanta malik yawmiddin bi isbat al-alif. Baqiyatul qurra suka ce malik yawmiddin bi hazf al-alif, wato mamallakin ranar sakamako, domin addini ana nufin aljaza, sakamako, kamar da Imam Bukhari ya rawaito asar daga Ma'mar, wato addini nufin aljaza, har ya ƙara cewa kamar tadinu tudanu, wato irin yadda kai haka za a maka sakamako. In ka kyakkyawan aiki a maka kyakkyawan sakamako, in ka mummunan aiki a yanka mummunan sakamako. Allah ya tsare. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka kaɗai muke bauta ya Allah, gare ka kaɗai muke neman taimako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wato an gabatar da maf'ulan bihi mansub shine iyyaka akan fi'ili din wanda shine na'budu. Wato abin da wannan ke nunawa bauta haƙƙin Allah ne shi kadai, wani baya tarayya da Allah cikin sa. Kamar yadda neman taimako cikin abin da ba mai iya yin sai Allah, haƙƙin Allah ne shi kadai, wani baya tarayya da Allah cikin wannan. Yasa kace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, ka shiryar da mu as-siratal mustaqim, tafarki wanda yake madaidaici. Siratal ladzina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi a gare su ba, wala dallin, ba kuma tafarkin fatattu ba. Ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal cewa al-maghdubi alaihim su ne yahudu, ad-dallin kuma su ne nasara. Wato muna neman tafarki na waɗanda kai wa ni'ima, ba tafarkin waɗanda kai fushi da su ba, ba tafarkin waɗanda suke batattu ba. Batattu Kirista, a waɗanda aka yi fushi a gare su kuma Yahudu. To dan me suka samu siffa ta an yi fushi da su? Su kuma waɗancan dan me suka samu siffa ta cewa su batattu ne? Su Yahudu abin da ya sa Ubangiji ta Allah ya fushi da su, wato suna da sani amma ba sa aiki da sani. Sun san gaskiya amma ba sa aiki da ita. Domin manzon Allah da ya zo kafin ya zo sun fi kowa sanin sa.
Alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktubuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Wato sun fi kowa sanin sifofin manzon Allah a rubuce cikin at-Taurat da Injila a wajen yajidunahu maktuban indahum fit Tawrat wal Injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Da kaga shi sun san gaskiya suka bijire mata, sai ya kasance Allah ya yi fushi. Su kuma Kirista ko Nasara, su kuma batan su ya zo ne ta hanyar yin aiki da jahilci. Su ba sa aiki da ilimi dan jahilci ne, dan da ganin yadda aqidar take, a ce maka ga abu ɗaya ne kuma uku ne lokaci guda, in ban da jahilci za ka yarda da wannan? Kai ka san cewa babu yanda za a yi ko wajen rubutawa siga ɗin ɗaya ba ta ɗaya da uku. To kuma haka wajen lissafi ɗaya, biyu, uku, wannan kuma ɗaya kaɗai, amma kuma duk dai abu ɗaya ne. Ya za a yi wata ƙwaƙwalwa ce za ta karɓi bakuncin wannan aƙida? To saboda haka jahilcin da ke cikin aƙidar nasaranci shi sa aka samu suna ɓatattu. A rashin aiki da ilimi da ke cikin aƙidar yahudanci shi sa aka fushi da su. Shi sa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa dukkan mutumin da yake da sani baya aiki da saninsa cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ya sani yana da wani kaso, yana da wani rabo na sassar yahudanci cikin. Haka dukkan mutumin da yake aiki da jahil a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sawa'un mace ne ko namiji, ya zaɓar wa kansa zama cikin jahilci, ba zai yi karatu ba, ba zai yi tambaya ba, ya ji yaya ake addini, yana addini da ka bai san yadda ake ba, to yana da wata sifa ko rabo na siffar Kirista ko saka ba. Gwargwadon faɗin jahilcinka, gwargwadon yadda kake ƙara kusanci da kiristanci, gwargwadon ilimi da kuma ba ka aiki da shi, gwargwadon yadda kake kusanci da yahudanci. To kuma manzon Allah ya faɗakar da mu ya ce lalle ku kiyaye tafarkin waɗannan guda biyu. Shi yasa kuma a karantar da mu suratul Fatiha kullum muke roƙon Allah dan karon faɗa cikin. A nan ba wai ana maganar bai hude ba ne a matsayin sa na bai hude, saboda mummunan siffar ta ilimi baya aiki ba wai ana magana ba ne Kirista a matsayin sa na Kirista, a'a, saboda mummunan siffar ta jahilci, aiki ba tare da ilimi ba. To dukkan wanda ya yarda ya zaɓar wa kansa ɗaya daga cikin wannan, to ya tabbatar cewa wato yana da wani rabo na wannan sifa. Allah ya tsare. Shi yasa sai muke roƙon Allah, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, ka sayar da mu tafarki madaidaici, siratal ladzina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi a gare su ba, wala dhalin, ba ko. To kuma an fassara cewa waɗanda Allah ya musu ni'ima su ne wato waɗanda Allah ya zana cikin suratu An-Nisa da Allah ya ce man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allah alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin was-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wato wannan ayari na mutane guda huɗu, annabiyun, as-siddiqun, ash-shuhada, as-salihun, su ne waɗanda Allah ya waliya. To kullum kana roƙon Allah, kina roƙon Allah lokacin da kike karanta suratul Fatiha cewa Allah ka saka cikin wannan ayar. Kaga ai babu ayari mai albarka irin wannan. Annabiyun, as-siddiqun, ash-shuhada, as-salihun, yasa Allah ce wa hasuna ulaika rafiqa. Zalika al-fadlu min Allah. Wato kaga babu abota mafi kyawu saboda a ce ka abokanci waɗannan ayari guda huɗu da Allah ya bayyana. Wannan a taƙaice shine bayanin suratul Fatiha ta fuskar kalmomin da ta kunsa. A nan gurin malai ke cewa an yi saɓani, marwaita sun yi saɓani fi kauni suratul Fatiha Makkiyya, bi ma'ana annaha nazalat ba'da al-hijra aw hiya min as-suwar allati takarrara nuzuluha li asbab mukhtalifa. Shin suratul Fatiha Makkiyya ce ko kuma a'a Makkiya ce madaniya ce nan take? Malamai sun yi saɓani. Waɗanda suke ganin Makkiya ce suka ce saboda dalilai da yawa, kaɗan daga cikin su ga guda biyu. Dalili na farko, an shar'anta sallah a daren Isra'i. Manzon Allah kuma ya ce la salata liman lam yaqra fiha bi ummil Qur'an. To kuma Isra'i da Mi'raji an yi shi ne lokacin manzon Allah na Makka kafin hijira zuwa Madina. A nan aka shar'anta sallah, kuma aka nuna sallah ɗin nan ba ta yiwa sai da Fatiha. To kaga ashe a lokacin akwai Fatiha, domin da ba Fatiha ina batun cewa babu sallah sai da Fatiha. Ɗaya kenan. Dalili na biyu, suka ce Allah ya goranta wa manzansa don tunatar da shi ni'imarsa cewa wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Hakika mun baka guda bakwai da ake yawan maimaita karantun su, ake yawan maimaita karatun su, sura ɗaya mai aya bakwai, wal qur'an al-azim, mun baka qur'ani mai girma. Wannan Sab'ul masani, suratul Fatiha ita ce sab'ul masani. To kuma wannan ayar da take cewa an ba ka suratul Fatiha, aya ce cikin ayoyin suratul Hijr, wanda suratul Hijr kuma sura ce Makkiya gaba ɗayanta, wanda wannan ya nuna an saukar da Fatiha har kafin a zo a ce jiki wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal Qur'an da waɗansu da dalilai masu yawa, amma na tabbatar wannan sun fito fili. Amma waɗanda suke cewa a'a, suratul Fatiha tana daga cikin surorin Madina, hadisi suka dogara da shi da Abdullahi dan Abbas zuro daga manzon Allah, yana cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah na zaune wata rana a cikin Madina, sai aka ji wani irin ƙara kamar an buɗe ƙofa. Sai manzon Allah ya ce da sahabbai, yau wata ƙofa aka buɗe cikin kofofin sama, kafin yau ba ta buɗe ta ba. Ga wani mala'ika nan ya sauka, kafin yau bai taɓa sauka sararin duniya ba. Aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ana maka bishara da haske guda biyu. An baka haske guda biyu dan yi uta huma nabiyyun qabla, kafin ka babu wani annabi da ka bai. Menene hasken guda biyu? Sune suratul Fatiha wa khawatim suratul Baqara, wato suratul Fatiha da kuma ƙarshen suratul Baqara, shine amana rasulu zuwa fanfurna ala qawmil kafirin. Sune haske guda biyu da aka bayar. Ba inda za a yi ka maimaita wannan kalmar ka roki Allah wata buƙata fa sai Allah ya ce an baka. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, Allah ya kada fa'al. ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا قد فعلت. ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به قد فعلت. وكذا وكذا قد فعلت. Har zuwa ƙarshe. Fansurna ala alqawmil kafirin, Allah ya ce qad fa'altu. Kaga wannan na nuna an saukar da Fatiha a ina? A Madina. To amma babu matsala a nan gurin, wannan bai karo da wancan, domin akwai cikin surori waɗanda aka maimaita saukar da su, an saukar da su a abin nan a Makka, sannan kuma aka sake saukar da su a Madina. Sai dai ba ma iya tabbatar da hakan sai in muna da dalili tabbatacce, ba wai kawai ta kufa za mu ba. Ba wai zan in zauna in yi shiru in yi tunani in ce sura kaza sai biyu ta sauka, ta sauka a Makka, ta sauka a Madina. A dole sai ina da nasi. Kaga nan gurin mun tabbatar ta hanyar nasi suratul Fatiha yar Makka, sannan mun tabbatar ta wannan hanyar wannan hadisi riwayar Muslim daga Abdullah da Abbas cewa kuma suratul Fatiha yar Madina. Sai wannan yana an saukar da ita sau nawa? To biyu. An saukar da ita a Makka, an sake saukar da ita kuma a Madina. Wa hiya sab'u ayatin bil ijma', tana kunsar ayoyi guda bakwai. Lakin man lam ya'udd al basmala aya, sirata ila alaihim aya, wa ghayr al maghdubi ila ad-dallin ayatun ukhra. Wato duk malamai sun yi da ayoyin ta guda bakwai. To amma kamar da na faɗa ɗazu, waɗansu malamai suna ƙirga basmala cewa aya ce cikin ayoyin suratul Fatiha. Sun dogara ga hadisin wato Ummu Salma, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ta zo za ta yi karatu ce ga yadda manzo Allah ke yin karatu, ta karanta Bismillahir rahmanir rahim, ta kuma karanta alhamdulillahi rabbil alamin. Wato sai wannan ya nuna a lissafin ta basmala aya ta farko kenan, alhamdulillahi rabbil alamin aya ta biyu, har ta ci gaba zuwa take kuma wannan shine karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma su waɗanda suke ganin basmala ba aya ta cikin ayoyin suratul Fatiha ba, wato wata aya ce ko jumla ce mai zaman kanta da ake buɗe sura da ita, suka ce ai muna da hadisin Muslim wanda ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Hurairah, wanda hadisi ne kudusi, Allah madaukakin sarki ke cewa na raba sallah tsakanina da bawa na gida biyu. Abin da yake nufi da sallah nan ana nufin suratul Fatiha. Yace idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah ta'ala hamadani abdi. Wa idza qala ar-rahman ar-rahim, qala asna alayya abdi. Wa idza qala maliki yawmiddin, qala majjadani abdi. إذا قال إياك نعبد وإياك نستعين قال هذا بيني وبين عبدي. وإذا قال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين إلى آخره يقول هذا هؤلاء لعبدي ولعبدي ما سأل. Mahallin shahid cikin hadisi da ya ce na raba Fatiha ko sallah, wanda ana nufin Fatiha din, gida biyu tsakanina da bawa, sai ya fara daga ina? Alhamdu. Yace idan bawa ya ce alhamdulillah, ya ce idza qala al-abdu bismillah, kaga kenan ba ta da tana ciki da Allah ya lissafa. An fahimta ko? Matsala ce ta saɓani tsakanin wannan ɓangaren da wannan ɓangaren. To amma kira'o'i da ake da su guda bakwai, akwai qurra'u da suke ƙirga basmala aya ce cikin ayoyin Alqur'ani, akwai wanda ba sa ƙirga ta. Wato kamar wato kuma idan an samu kira'a guda biyu suka ce alqira'atani fardi wayatayn. In ka samu kira'a, wata kira'a an karanta Qur'ani da kaza, wata kira'a an ce kaza. Yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum. Wasu suka ce wa ma yakhda'una illa anfusahum. Ba ka karanta wannan, ba ka karanta wannan, kowace gaskiya ce, kullu min indillah. Illa iyaka alqira'atani kar riwayatayn. Yadda hadisi in riwaya ta zo guda biyu kowace za ka aiki da ita, to haka in qira'a ta zo guda biyu kowace za ka aiki da ita fuskar ma'ana. An fahimta ko? Saboda haka wannan abin da ya shafi wannan kenan. Malaka man adda aya fa kulluhu indahu ayatun wahida. Wato Wanda suka ƙirga basmala aya ce kamar yadda muka faɗa da su tun daga siratul ladzina har zuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya ɗaya ce. Wanda kuma suka ce basmala ba ta cikin suratul Fatiha, kaga kenan siratul ladzina an'amta alaihim aya ta shida kenan, ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya ta bakwai. Wa laha asma'un kathira, tana da sunaye da yawa. Da farko al-Fatiha, liftitah al-kitab biha, da an buɗe littafi da ita. Na biyu wa Ummul Qur'an, ana kiranta Ummul Qur'an bi shumuliha ala jami'i ma'anil Qur'ani wa ulumi, dan ta ƙunshi dukkan ma'anonin Al-Qur'ani. Na uku suratul Hamdi, ana kiranta suratul Hamdi. Na huɗu suratul Salati. Na biyar ana kiranta as-sab'ul masani. Na bakwai ana kiranta ar-ruqya. Na takwas ana kiranta an-nur. Na bakwai kenan. Na bakwai ana kiranta an-nur. Na takwas addu'a. Na tara al-munaja bima fi zalika min al-munasabat. Dukan waɗannan sunaye da malam ya ambata guda takwas ko tara, wato saboda malamai suna lura da dangantaka ne wajen sanya masa wannan suna. Menene akwai sababba, akwai dalilai da suke kula da su wajen sanya wannan suna. Imam Suyuti cikin littafin Al-Itqan fi Ulum al-Qur'an ya kawo sunaye na suratul Fatiha sama da suna 20 daban-daban. Amma al-Imam Ibn Ashur a cikin littafin At-Tahrir wa Tanwir na tafsiri ya ce gaba ɗaya abin da su ya kawo guda uku da suke da hujja karara daga cikin nassin hadisi, sauran sai dai a yi istinbati. Wannan mun yi da suna ne Ummul Qur'an suna ne saboda hadisin Ubada ibn Samit, la salata liman lam yaqra fiha bi Ummul Qur'an. Ha kuma hadisin Abu Hurairah ke cikin Muslim, wancan na Ubada ibn Samit na cikin Bukhari da Muslim, wancan na cikin Muslim kada. Ha kuma Fatihatul Kitab shi ma ya tabbata cikin hadisin Abu Hurairah. An fahimta ko? As-sab'ul masani ya tabbata cikin hadisin Abu Sa'id ibn al-Mu'alla cewa yana daga cikin sunayenta as-sab'ul masani, wannan shi mana cikin Sahih Bukhari. An fahimta ko? Ko ka ce mata Ummul Qur'an dan ya tabbata cikin hadisi, ko ka ce mata Ummul Kitab dan ya tabbata cikin hadisi, ko ka ce mata sab'ul masani dan ya tabbata cikin hadisi, a kuma Fatihatul Kitab ba ya tabbata cikin hadisi. Yace guda hudun nan su suka tabbata cikin hadisi. An fahimta ko? Illa iyaka ya ce musu uku, yake domin Ummul Kitab da Ummul Qur'an da abu ne, domin Alqur'an huwa alkitab, alkitab huwa alquran. Ko ba su ba? In mun bi kalmomin gwari gwari guda huɗu kenan, in ko mun dunkule waɗancan guda biyu ya zama guda nan kenan, ya zama guda uku. Yace suka tabbata cikin nasin hadisi. Amma arruqya, dan me za a sa mata suna arruqya? Wanda suka sa mata suna arruqya wato suka ce saboda ya tabbata shi ma cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, mutanen nan da suka je cikin sabon manzo Allah suka sauka a wani gari ba a ba su masauki ba, shugaban garin maciji ko kunama ta harbe shi, aka zo aka nemi magani wajen su, sai ɗaya daga cikin su je karanta musu suratul Fatiha, da ya karanta masa kuma ya samu sauƙi. Da ƙarshe aka ba su wani adadi na tumaki suka tafi da su suka tambayi manzon Allah kafin su. Manzon Allah ce wa ma yudrihi annaha ruqya. Kaga annaha ad-damir yaudu ila suratul Fatiha, ruqya suka ce daga nan muka ɗauko. Wa ma yudrihi annaha ruqya. To idan muka ce mata suratul salati, Allah ya ce qasamtu salata bayni wa bayna abdi nisfaini, wanda as-salatu yana nufin suratul Fatiha. Idan muka ce mata al-munajat saboda mutum yana yin sallah da ita, manzo Allah kuma ce al-musalli yunaji rabbahu, ya sallah yana munajati ne da ubangijinsa. Ba fa lauya na zama da malam ba, a'a kawai abin da ya bayyana da gare ni ke abin nan. Ma'ana dai akwai suna akwai sifa. Idan muka ce suna ne karara Ummul Kitab, Ummul Qur'an, Fatihatul Kitab, as-sab'ul masani suna kenan. Amma ar-ruqya, suratul Hamdi, suratul Salat, suratul Munajat da duk abin da Imam Suyuti ya faɗa, to wannan sifa ce ba suna ba. Suna ya tabbata a nasi karara, sifa kuma istinbadin ta ake ƙarƙashin nasi in nasi ya tabbata. Ina fatan kun fahimta. To wannan aka tafi shine abin da ya shafi suratul Fatiha, kamar yadda aka faɗa, kamar yadda malam ya faɗa ya ce mai kasudin Qur'ani gaba ɗaya ta tsara cikin suratul Fatiha. Haka ma wani malami ya faɗa ya ce kuma gaba ɗaya makasudin suratul Fatiha ya tabbata ne cikin al'amura guda biyu, iyyaka na'budu wa iyyaka a cikin nan gurin gaba ɗaya, dan manufar halittar baya ɗin kenan. To saukar da littafi ko gaba ɗaya da turo da manzanni ai dan bawa ɗin ya san yadda zai bauta ne. Gaba ɗaya littattafan duniya da aka saukar makasudin su Qur'ani ya kunsa, dan Allah ya ce wa muhaiminan alayhi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Su kuma Qur'ani gaba ɗaya abin da ya kunsa suratul Fatiha ta ƙunshi sirrin sa, sirrin suratul Fatiha kuma yana cikin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai da daga nan gurin ka cire cikin bayan masu lakani, dan masu lakani da an ce sirrin kaza sirrin kaza, to abin da zaka ka samu kuɗi ke.
Ko abin da zaka tafi zaɓe na kansila ko chairman na local government. A shi kuma wannan sirrin kaza, abin da zaka tafi gobe kiyama. Iyyaka na'budu, abin da zaka ka fita salin alin gaban Allah ranar tashin kiyama. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kuma ya ce wa khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun.